Gaskiya alhamdulillah, fasinja akwai fasinja sosai gaskiya.
Fiye da da?
Eh, fiye da da, gaskiyan magana. Akwai fasinja.
A da na san yawanci mata ke hawan 'yar ƙurƙura. Yau ya yanayin?
Eh, gaskiya in muka ɗauko mata sai maza su ta tsaidawa. To kasantuwa mu ba mu saba ba. Kaga babu dalilin da zai sa ka tsaya ka ɗauko mata wani ko na ɗauko matarka in tsaya in ce in ɗauki maza.
Daga Kano.
Daman kana hawan keke napep idan?
Abin hawa mu inda ya samu, wanda ya samu da shi muke amfani. Tunda babu mashin, kaga dole ka hau kawai abin da ya samu. Kai dai kawai ka samu biyan buƙata dai a kai ka inda kake so.
Domin Allah gaskiya na ga canji bisa yadda muke yin ta. Muna yin kasuwa sosai saboda akwai 'yan mashinan da gaskiya muna masu juye akan lokaci, akan lokaci, kowane lokaci. To amma yanzu tunda aka sa wannan dokai, domin Allah gaskiya shiru har yanzu ba wani canji da muka gani, ko ba haka ba?
In harkar tsaro kuma na san na ga tashin hankali wanda ban taɓa gani ba. In aka ce hukuma ta kawo wani abu ta gitta na ɓangaren tsaro, ina goyon bayan su sosai wallahi.
Sun aka sa doka, in gwamnati ta ce ga abin da take so, to sai a bi a ga yadda abin da yake. Daga baya ko mu ga yadda abin zai zo mana.
Ko na wani ɓangare haka, ko kuma a garinmu ko a garin wasu, to kowa ya zo ya ce yana so ya kawo ci gaba, in dai yana da ƙarfin da zai kawo wannan ci gaban, to za mu iya goya mai baya dangane da wannan mu ga cewa an samu zaman lafiya.